Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Muryar Matasa. Wannan shiri yana ba wa matasa dama su tofa albarkacin bakinsu akan harkokin yau da kullum, kama daga ilimi, tattalin arziki, zamantakewa da kuma siyasa. A maudu'in shirin namu na yau shine tsakanin 'yan matan zamani da samarin zamani, su wa suka fi double dating, ma'ana yin saurayi fiye da ɗaya, ma'ana yin 'yan mata fiye da ɗaya. A inda na samu damar gayyato Comrade Abdulaziz S. Dabai da Comrade Farida Maji Daɗi. Comrade Farida, kin ji maudu'in da za mu tattauna a yau shine a tsakanin 'yan mata da samarai na wannan lokaci, su wa suka fi double dating. Saboda matsala ce da muke ganin ta ba komai ba, amma kuma komai ce tsakaninmu. Me za ki ce aka haka?
Gaskiya maza sun yi mu double dating. Suna yawan cewa wai mu muna yi, amma sun fi mu gaskiya. Saboda dai yanzu wani yana ganin kaman kila cewa a'a, in ya zauna da budurwa guda ɗaya ta mai kaɗan. Kila yana ganin yana da kuɗi. Budurwa guda ba za ta iya kashe mai duka kuɗin shi ba, so ya fi son ya ƙara. Wani kuma yana ganin kamar a'a, shi fees ɗin shi, ko kuma irin yana ganin shi a wurin shi in ya zauna da budurwa ɗaya gaskiya ina bai yi ba, ya kamata a ce wannan tashi ce, wannan tashi ce, wannan tashi ce. Sun fi son su ji haka nan. To sannan kuma su ba su gane cewa duk wannan ba shi ba ne. In kai ka ji ka kai saurayi, kai wai kana jin ka babba haka, ko kuma kana jin wani matsayi can, in kai guda ka riƙe ta ya ishe ka. A ce yau wannan wane budurwar wane ce, yau da an gane ta an san cewa eh, lallai.
Ba ki ganin kamar ku ne ke tunzura maza suna zuwa suna biɗan wasu bayan suna tare da ku? Kamar maybe wani bi yana kiran ki, kina ba shi wasu uzurora waɗanda ba su kamata ba. Sai ya ji kamar irin to bari ya ajiye ki safiya, sai ya je ya fara biɗan wata. Kina ganin
Idan ka ga mace ta fara ba namiji uzuri, to shi ke da laifi. Dun ba yadda za a yi mace tana soyayya da kai kawai haka kawai ta fara baka uzuri. Tabbas ka fara mata wani abu, shi yasa kai ma take maka haka nan.
Comrade Farida, na ji ta bakin ki. Comrade S. Dabai, ka dai ji maudu'in namu na yau, tsakanin samari da 'yan mata na wannan lokaci, zan ce zamani, su wa suka fi double dating. Normally ana yin shi kuma muna ganin shi matsala ce babba, muna ganin ta kamar ba komai ba, amma kan babban matsala ce. Me yasa?
Ta, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai da mai gabatarwa ya gabatar, sunana Abdulaziz Sa'id Dabo. And kuma wannan maudu'i, like, yes, yana da amfani wurin tattauna, amma dole, like, kaga idan batun ni namiji ne, I'm going to defend maza, but zan yi spewing facts ne ana. Hidda batun kuma an ce men are polygamous in nature, ka fahimta? Share wannan. Mata zan iya ce ma sun fi maza double dating. Ka san me dalili? Na farko, mace ce, baka fahimci matan yanzu ba. Mata suna placing maza ne based on wurare wurare. Za ga za ta ce, okay, in wagan namiji na da mashin, okay, zan aje shi, idan na tashi zuwa kaza zai zo, zan kira shi zo ya ɗauke ni ya kai ni kaza, idan na tashi zuwa kaza zai kai ni kaza, ka fahimta? Wata, okay, saboda ƙila tsarin shi ne ya burge ta. Akwai na cire kunya, kai ba gane ba. In za a je program, aka abu yake, in za a je program musamman saboda bai da steez ɗin da take so a ta cikin public, ka gani, za a kira wanga da har something kaza kaza. A je a ja shi a je da shi wurare. Ka fahimta? Wannan fact ɗin, ka san mata suna son ƙirƙiri. Na rantse Allah, mace na jin haushin yau a ce ta shiga cikin abokananta. Ka gane? Ta ga irin ba a yaba saurayinta. Ka gane? To wannan in ta ga alamun wannan saurayin nata wancan mai bashi bai kai wannan, shi zai sa ta hango wani ta ƙyale shi. In ta bata wayannan points ɗin, baka taɓa ganin inda ka ga abokanai uku sun nemi mace guda ba secretly? Ko yana faruwa. Honestly, za ta accept wancan, ta accept wancan, ta accept wancan. Kuma secretly ni sun sha ka ga an posting ɗinsu. Ila ta sai daga baya za a gano cewa ai mace A kuma sai cewa ni na san ya faru.
guda uku.
Ka fahimta? So kaga the fact that yanzu mace ce aka mutum guda, mace guda, maza uku sun neme ta. Waye ya double date wannan? Ita ce end of
Wanga ya triple dating.
To sai ne ga ba shi ya fassara double dating ne, ka gane? To a terrorism mazan ne.
In ji abin da ya
Based on categories. Ko haka ba ne?
Wato abin da kuke ma samarin yanzu kenan.
Kaman wanga saurayi, wasu za ki ga ma suna saving number mata, wanga shine ATM, wanga shine data, wanga kin ya abun yake, shin me yasa kuke muna haka?
To ai wayannan ba double dating bane. Ai in dai dating ne, saurayi saurayin ka ne. In ka ga an sama mutum wani gara ATM ne, wallahi ba saurayin mutum bane. Ai an ce double dating. Yau ka ce wannan saurayin ka ne, wannan ma saurayin ka ne. Shine a bana.
San da kike cewa misali a wanga gara, data, mashin, kabu kabu, taxi, napep, kuma duk kina ba su lokaci wa, duk kina ansa wayan.
Ai bai yiwuwa ne a ce duka tana ba su lokaci. Yadda aka rubuta sunansu haka suke, sai lokacin taxi za a yi taxi.
Isa bai sani ga sai dai amsa cewa double dating ne. The fact that in a zuciyarta ba ɗaya suke ba, amma ne a duniya za a san cewa sun raita ne.
Ina, a duniya ba a sani.
A no, ki yake ta.
A duniya ba a in na hita da wani, dan ce wani saurayi na ne, in ba tare da company din muka hita tare da shi ba, in wani wurin na ce da wancan shi kuma sani.
Wancan ɗin ba.
Ta friend ɗina ne, waye wannan kasa ɗina ne, waye zai sani?
Silin Gete.
Ya dai. Kun samu ka dai ke yi ba kuma ku da yi.
In ce ba wa yi ba yanzu matsayin.
Kin ba masu kallo cewa mata na wannan zamani kun fi samari double dating. Ki gaya musu. ‘Yan mata, ku kuna ji, ‘yar uwarku za ta kunyatar da ku.
Gaskiya sai kunyatar da mu don ba mu double dating. Muna dating wanda muke dating, ba mu double dating.
Ke su wa'yancan da zai zama kenan yaudara. Kuna yaudaran su, kuna nuna musu kuna son su while suna dinga ajin su.
Wani ya zo ka faɗa mai gaskiya ya ƙi yadda, ya nace, to ya kake son a yi da shi? Sannan ku maza, in wani bai bi ku a hankali ba, wasan iyakacin abin da za ku yi mai. Akwai abubuwa, cases da dama, kan mu ɗauko shi don ba topic ɗin muke yi ba. Amma akwai cases da dama da mutum zai yi rejecting mutum.
Misali wani irin case?
Kamar yanzu yadda kake cewa mutum yana da kabu-kabu. Ka zo ka aje ni mu abun ga ka zo ka fara malama salamu alaikum, in ce maka don Allah malam yi haƙuri zan tsaya, a'a, gobe ka ƙara gani na ka tsaya. Jibi ina tsoron kada wata rana in hau wani a je a kai ni wani a buge ni ko a bani kashi ko a min wani abu can da bai da daɗi. To gara mu yi haƙuri, wallahi dalili ne. Kai ke ganin shi kamar ba dalili saboda kai namiji ne. Mu mata mun san dangers ɗin da muke facing da maza. Mun san dangers ɗin da muke facing da maza, shi yasa wani muke bin shi a hankali. Don shi yasa nace ba da dating muke yawan sai bin mutane da halin su ba. Yadda aka sa maka sunanka haka zaka zauna. Duk in dating ake yi da kai zaka san cewa.
Kuma da zan dawo ta kanka, a su maza wanga tabbas na sai na.
Shi yasa na ce mata farko na kawo wannan magana, men are polygamous in nature. To amma kila matan they are trying to overshadow wannan saying ɗin da maza. Ka gane? Ki tabbatun ka ai ka san wanga saying ne na maza ko? So mata kuma suna da wannan kalma na cewa mace allura ce cikin ruwa. Wannan ma is deceiving them because they are keeping more boyfriends, ka gane? Sannan kuma kila wala mata na da taste da yawa ga namiji. So in bata sami taste ɗin complete a namiji guda, wala sai ta raba. Kila tana son mai gemu amma wanda bai da gemu amma is bit handsome. Ka gane ko? In wani da gemu ya zo, za ta samu reason ɗin da za ta so shi. Ka fahimta? Za ka ga tana ta yin dividing attention ɗinta, ta ba wa ta ba wa ka. Ƙarya ne, at least ko da 30% ko 20% za a samu wanda ta fi so, amma kowanne tana so. Kowa da nashi dalilin da yasa take so. So they got to accept it da cewa yanzu suna son su yi overshadowing in cewa well, men are polygamous ne.
Ai tun da kaga Allah ya ce in kana da kayi biyu, kayi uku, kayi huɗu, ba mu taɓa overshadowing ɗin maza kan polygamy. Mace allura ta cikin ruwa shine in baki da kowa, ba wanda ya shigo gidanku, ba baki aza. Ta yadda za a yi a ce wai ka aje, amma kai namiji in ka ce kana son mace za ka ɗauke ta ko yaya ne, amma mu mata bai yiwuwa.
A daidai wannan gaɓa nake so in ɗan kawo wani abu, wata matsala ce wanda yana faruwa tsakanin mu. Za ku ga mace tana ita ɗaya ba ruwanta. Da lokacin da aka ce ta yi engage, tana da tsayayye wanda zai aure ta, za ta fara kula wasu samarai. Me yasa? Wagga tambaya taki ce. Me yasa kuke hakan? Eh, bayan an yi muku engage.
Kula samarai.
Bayan an muku engage da ke da wani maybe, me ke kawo hakan? Me ke sa ‘yan mata na yin haka?
Gaskiya ni ban tunanin akwai.
Well, in ban da sannan bari in ce wani abu. Ka fahimta?
Ce ce ce.
Saboda life zan iya cewa biggest problem nan zan iya cewa shi ɗaya. Ka fahimta? To amma kamar yadda na kawo ma magana Eh, kamar yadda na kawo ma magana ta mata, sometimes ba ma su san me suke so.
Zan kai shi.
Ni na experience wannan. Akwai 'yan matan da sai bayan tun an sa auren ma na gab, sai ga ta calling off in wannan engagement, sai ta kai he is no longer her taste. Ka gane ko? Ni wallahi na gan shi ya faru ba ɗaya ba biyu ba. Sai ga mace daga faru ana gab da aure ta fara showing attitude. Akwai da na san ka suna auren duba za kusan su uku, sai da ƙarshe baban ya ce ko ba shi su sai an yi shi. So lallai akwai shaitan. Na biyu kuma, ta ga wancan ya burge ta, ta ji kuma shi take so. Ta ga wancan ya burge ta, ta ji shi take so again. Shi yasa wagga magana da nake ma mata sun yi da wannan is becoming their nature again.
A Comrade a
Honestly. Wallahi yana faru.
Comrade Farida, ke kin san kuna double dating. Tabbas mata suna yi, kuma kai ma ka san maza suna yi. Ke wani kira za ki yi ga maza akan irin wannan ɗin abun? Shin ki ba su shawara? Kina ki ba maza shawara.
In ba maza shawara?
Akan double dating.
Kan double dating.
Su bari ko dai a'a su yi sai ko su ci gaba?
Ai kowa ke yin duk wanda ke yin abu ya san abun ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. In dai kana da wadda kake so kuma ka san kana son ta, to me zai sa ka je neman wata kuma? Shawarar da zan bayar kenan. In dai ka san kana son
Su bari ko su ci gaba ko su yi
Su bari. Za su bari ne ko na ce musu su bari?
Comrade, kai wani kira za ka yi ga mata?
Well, ga kira ga maza ai ko?
Mata dai.
Da mata. Eh to, gaskiya abin da zan kawo ba su shawara da zai sa maza za su irin riƙe su ba za su kamar sometimes suna ganin wata abin nan ɗin aure na something malaman ga malama Zuwairiya or something like that. In kika namiji na son submissive woman. He want to feel the king. Ka gane? Lalazi namiji na jin wannan, za ki ga kin riƙe shi. Ka gane ko? Sai ka ga za ki ga kin riƙe shi, sai a tunanin a charming ɗin shi ake maganin shi.
Ka san ko da cewa akwai wanda ko bauta mai ake yi sai ya nema.
Ba za ki gane ba ne wannan sai Polygamous ne.
A ba magana ne. So you keep saying it. Tana haka.
Mace, ka bari in faɗa ma wani abu. In ka san mace na kyautata. Ka gane ko? Akwai 'yan iska fa, ba wai ba ne ba. Amma duk namijin da ya san yana ya sa abin da in mace na kyautata kuma tana ba shi gudunmawa ta rayuwa spiritually and physically. Irin mace ce mai son ci gaban shi. Wallahi ka zo ba is hardly ka ga mutumin nan. To ko da yana cheating, ka gane ko? Wallahi you will be afraid of her. Saboda wa'annan abu. To in namiji na samun wa'annan abubuwan ga namiji, it will be hard for him, it will be difficult for him wallahi ya cuce ta.
Ina, ai wani bi sai in an cuce shi waje sannan zai realize ce ina ban taɓa yadda, sannan zai gane cewa ai waccan da kishiyar ta.
Wannan za mu bar shi ga masu kallon mu su ba mu amsa a comment section. Ga cewa kowa ya gaya mana me yasa 'yan mata ke double dating, sannan kuma me yasa samari ke. Ku 'yan mata ku faɗa mana na samari, sannan kuma samari ku faɗa mana na 'yan mata. Sannan kuma ku a 'yan comment section muna so ku gaya mana, ku mata ku gaya mana dalilin da yasa kuke double dating, kuma samari ku gaya mana dalilin da yasa kuke double dating. A madadin ni da abokan aiki na waɗanda suka taimaka shirin nan ya samu kawowa wurin ku, sai kuma manya-manyan baƙinmu da suka ba mu haɗin kai suka halarci wannan tattaunawa tamu, sai kuma ni Usman Gusta yake ce muku bisalam, ku huta lafiya.